Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji jagoran juyin juya hali na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa kasarsa za ta ci gaba da fuskantar Isra'ila ba tare da tsoro ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jagoran juyin juya hali na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya fito fili da sabbin kalamai da suka nuna ƙarfin gwiwa da shirin ci gaba da tunkarar Isra'ila. Ayatollah Ali Khamenei ya yi bayani ne a lokacin da rikici ke ƙara sananta tsakanin ƙasar Isra'ila da Isra'ila. Ayatollah Ali Khamenei ya yi wannan bayani ne a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X. Tun makon da ya gabata, Iran da Isra'ila na ci gaba da musayar hare-haren makamai, lamarin da ke ƙara tayar da hankali a Gabas ta Tsakiya. A cikin wannan hali ne Ali Khamenei ya yi jawabi da ke ƙarfafa al'ummarsa da nuna rashin tsoron abokan gaba. A lokaci guda, Amurka na nuna sha'awar shiga cikin rikicin don marawa Isra'ila baya, sai dai shugaba Donald Trump ya ce zai yanke hukunci hakan cikin makonni 2 masu zuwa. A cikin jawabin da ya gabatar, Ali Khamenei ya jaddada cewa idan makiya suka fahimci cewa Iran na jin tsoro, za su ci gaba da nuna mata danniya. Ya ce, "Ina so in gaya wa ƙasarmu mai albarka cewa idan makiyi ya fahimci kuna tsoro, ba zai taɓa bar ku ba. Ku ci gaba da irin wannan hali da kuke turjiya a kai, ku ci gaba da hakan da ƙarfin zuciya." Ya ƙara da cewa kalaman da abokan Isra'ila daga Amurka ke fitarwa wata alama ce ta raunin Isra'ila da ƙarancin ƙarfi da take da shi wajen kare kanta. Jagoran Iran ya ambaci wata aya daga Alkur'ani mai girma don ƙarfafa gwiwar al'ummar Iran da kuma nuna tabbacin samun nasara. Ya rubuta ayar da cewa Allah ya ce, "Kuma nasara daga Allah ce, maɗaukaki mai hikima." Al-Imran aya ta 126. Shugaban ya ƙara da cewa kuma tabbas Allah zai bawa al'ummar Iran nasara, zai bawa gaskiya nasara da kuma ɓangare da ke da gaskiya insha Allah. Wannan furcin na nuna irin wannan tsarin tunanin Iran ne na ɗora kansu akan tafarkin imani da amincewa da cewa suna cikin gaskiya, shi yasa za su ci gaba da tunkarar Isra'ila. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.